Sai kuma ni lauya ne mai zaman kaina a jihar Kano, kuma ni ɗan ƙungiya ne na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya shiyar jihar Kano, kuma ni ne mai kula da makarantar kula da tallafawa marasa galihu, West Africa Institute for Legal Aid na West Africa, na Afirka ta Yamma, wanda ya hada da Ghana da duk ƙasashen da suke nan Afirka ta Yamma. Kuma abin da ya sa muka kira wannan sanarwa da tattaunawa da 'yan jarida, saboda mu sanar da mutane da al'ummar jihar Kano, musamman wanda ba su san me yake faruwa ba, suna ta jin labarai a rediyo akan cewa ƙungiyar lauyoyi ta ce lauyoyi su kaurace kotu. Muna sanar da jama'a cewa mu ba mu ji sanarwa daga ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano, wadda duk wani sanarwa da aka ga, wani mataki da aka ɗauka a mataki na ƙasa, sai ɓangarori na jihohi ko kuma rassa na jihohi sun sanar da membobinsu 'yan ƙungiya, sannan kuma ake ɗaukan mataki. Ba mu samu wata sanarwa daga ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano ba ta kan cewa mu ƙaurace kotuna. Kuma muna sanar da mutane cewa dukkan kotuna da suke jihar Kano, 'yan jarida kun zagaya kun gani, dukkanin kotuna da suke jihar Kano sun zauna, an yi aiki, lauyoyi sun je kotu. Ni kaina yau na je na yi kes ya kai guda uku ko huɗu. Saboda haka muna sanar da mutane cewa idan fa an ce a ƙaurace kotu, kotu ta zauna, in aka samu matsala, ba fa matsalar alkali ba ce, ba fa matsalar kotu ba ce, kuma ba za ka zo ka dinga kuka ka ce an maka rashin adalci ba. Matsala ce ta lauya, kuma kuskure ne, kuma kaskantarwa ne ga kotu, kotu ta zauna lauya bai zo ba. Saboda haka duk wanda bai je ya bayyana a gaban kotu ba, kotu ta ɗauki mataki, kar ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Ko muna sanar da mutane cewa mu a matsayinmu na lauyoyi masu zaman kanmu, muna ganin cewa wannan mataki da aka ɗauka mataki ne an yi shi cikin gaggawa. Ya kamata in za ka ɗauki mataki, ka ɗauki mataki a tsanaki. Ba shiga zami akan cewar shi shugaban alkalin alkalai na Najeriya ko ya aikata laifi ko bai aikata laifi, ko dakatar da shi da aka yi daidai ne ko ba daidai ba ne, duk ba shi zami ba. Abin da kawai muke magana a kai shine matakin da kungi, saboda duka wannan akwai shari'o'i sun kai guda biyar a kotuna daban-daban, har da kotun ɗaukar ƙara wanda ya shafi wannan. Saboda haka tun da wannan magana gaba ɗaya tana gaban kotu, bai kamata ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta ɗauki mataki a bayan kotu ba a san me kotu za ta aiwatar ba. Ta yi kotu ta ce dakatar wannan daidai ce, ta yi kotu ta ce dakatar wannan ba daidai ba ce. Saboda haka wannan riga malam masallaci ne. Saboda haka kuma muna kira ga al'umma cewa duk wanda yake da kes a kotu ya je ya ci gaba da bibiyar kes ɗinsa, saboda ba mu samu sanarwa daga shugaban alkalai na jihar Kano ba, Chief Joji, ko shugaban alkalin alkalai na ɓangaren Shari'a Court of Appeal, Grand Kadi, na cewa kotuna ba su zauna ba. Saboda haka kotuna nan suna nan suna zaune suna ayyukansu. Wannan sanarwa ce ta kashin kaina, ba da yawun wani ne ba, kuma ba wani ya saka mu ba. Kuma a matsayina na ɗan Najeriya, lauya mai zaman kaina, ina da iko da 'yanci in faɗi abin da yake bakina, kuma mu wayewa da mutane kai. Dukkanin prison na Kano idan ka zagaya, akwai mutane da suke dankare, suna nan suna jiran shari'a. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ba taɓa cewa a fito a ƙaurace kotuna saboda mutane a ɗaure ba. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ba taɓa fitowa ta ce saboda prison ko gidajen kurkuku na Najeriya sun lalace, babu kulawa, mun tafi yajin aiki. Tabbas na san sanda aka yi zanga-zangar mai lokacin shugaban ƙasa na Jonathan, ƙungiyar lauyoyi mun shige kan gaba, mun yi ɗauki matakai, saboda wannan abu ne da ya shafi al'umma gaba ɗaya. Saboda haka abin da ya shafi kotu, su alƙalai sun zauna, su da abin ya shafe su, kuma chief jojin nan a cikinsu yake, ba su ɗauki mataki sun ce ba za su zauna ba. Sai kai da ba alƙali ba, ba shugaban ku aka sauke ba, ba kai aka taɓa ba, alƙalin alƙalai aka taɓa, wanda akwai hukumomi da ya kamata su ɗauki mataki da ya shafi wannan abin. Saboda haka muna kira ga jama'a da duk sanda aka zo aka iya wannan sanarwa, su saurari sanarwa daga ɓangaren ƙungiyar lauyoyi ta jihar Kano, wanda har yanzu babu wata sanarwa da ta ce lauyoyi kar su je kotu a wannan kwanaki guda biyu. Saboda haka muna kiran mutane, kowa ya ci gaba da kes ɗinsa, kowa ya je ya ci gaba da bibiyar shari'arsa. Kar ka kwanta a gida ka ce an ce an ba lauyoyi za su ƙaurace kotu, a zo a samu matsala, ko za ka ba da shaida ko wani abu, ka zo ka ware kuka da wani. Wannan shine sanarwar da muke so mu buga.